Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ku shagala, muna cikin littafin nan ne mai suna Ƙannen Mijina, wallafar Zainab Uba. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne inda ake shirin ranar ɗaurin auren Safiya da Sadiq. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Shiri suka fara yi tun fitar Sadiq daga ɗakinsa, a cida yake masa waya. Yabet kuwa gidan ya zo don taya ango shiri. Ango fa ya fito cikin farar shadda gezina wacce ta sha adon golden ɗin aiki. Babbar riga ya sanya, hularsa zanna bukar kalar aikin da agogonsa mai tsananin tsada. Ebet ne ya ɗauko turare ya fesa masa, suna haka sai ga Acida ya shigo cikin tasa shigar da suka yi da abokansu. Ebet ma shaddar ce a jikinsa. Nan dai suka gama shirinsu suka fito. Fitowarsu ta yi daidai da saukowar Dadi da Faruk cikin irin shigar Sadiq. Wucewa Daɗin ya bayan sun gaisa da su Ebet, ɗakin Momi ya shiga. Ya gaida ta da 'yan uwanta da suka cika ɗakin, guda suka sa. Suna ta masa fatan alheri. Nabil da Ashraf ne suka shigo ɗakin su ma. Uncle A, Uncle A, kaga mu ma mun sa irin kayan ku, daɗin ku ne ya mana. Wow, yara na sun yi kyau, oya ku shige mu tafi. Uncle A, da gaske ɗaurin auren ka za mu je? Eh, Ashraf. Kama hannun yaran yayi suka fita, ba su haɗu da yaya Hannatu ba, suna can suna aiki. Suna fita suka ga harabar gidan nasu ɗinke da jama'a. Kowa kuma sai hankalinsa ya yo kan ango, musamman duba da irin shigar da iyalan suka yi abin gwanin burgewa. Nan aka ɗunguma aka tafi gurin ɗaurin aure. Ƙofar gidan wan baffansu Safiya ne ɗinke da jama'a 'yan ɗaurin aure. Baffa ya sha shadda blue ya yi kyau. Dr. Almustapha na hango cikin tasa shigar da taron likitoci abokansa. Misalin ƙarfe 10:30 ne aka shaida ɗaurin auren Sadiq da Safiya a kan sadaki 100,000 kamar yadda waliyansa ya bayar yayan Dadi, wato Alhaji Munir Mai Nasara. Ɗaurin auren da ya haɗa manyan masu kuɗi da manyan 'yan siyasa. An tashi daga gurin ɗaurin aure, Dadi da jama'arsa sun wuce gurin reception ɗin da ya haɗa da abokansa. Su Sadiq kuwa gidan su Safiya suka koma don gaida iyayenta da kuma gabatar da hotuna. Suna shiga gida ya kacame, nan kakannin Safiya suka yi ta tsakanar shi suna tsokanar su kuwa hankalinsa yana kan gimbiyar tasa, yana kallon ta inda za ta ɓullo. Najiba ya kira da ta sha haɗaɗɗiyar farar shadda da pink ɗin aiki, ya ce ta je ta fito da Safiya. Ɗaki ta shiga ta tarar da yayar Rukayya ta sa ta gaba tana aikin rarrashi, ita ma cikin tata farar shadda mai ɗauke da blue ɗin surfani. Da ƙyar Safiya ta taso, Zainab ta daɗa gyara mata fuska ta ja hannunta suka fito. Ita ma tata shaddar fara da baƙin surfani. Tunda Sadiq ya ga Safiya ya daɗa rikicewa don ta yi kyau sosai, ta sa tata shaddar fara da jan surfani, mayafinta ja, takalmi ja, jakarta ja, sarƙa da agogo ma jan. Nan aka fara hotuna, an sha kyau. Bayan an gama ne ya ja ta mota, kallonta yake da fitinannun idanunsa, kana ya ja ta jikinsa ya ɗora da "Sweet baby, kin yi kyau, kina nema ki tarwatsa wa ƙirjin Sadiq, matso ki ji bugun da zuciyata ke yi. Ina son ki Safiya, ina son ki yi haƙuri da yadda za ki same ni ina jerin maza masu tsananin sha'awa." Kuka ta sa masa, ya daɗa janta jikinsa yana share mata hawayen fuskarta. Sai da ya yi wasa da ita sosai, Ebet ne ya ƙwanƙwasa masa ƙofa, "Ciyaman, lokaci yana tafiya." Sakinta ya yi a hankali ya ce, "Matar Sadiq, ki shirya tarbar mijinki." A hannu ta sa ta rufe fuska wanda ya sha jan lalle da baƙi. Da kansa ya fito ya buɗe mata ƙofa ta fito. A kunnenta ya raɗa mata, "I love you, baby." Suka ja motarsu suka wuce gurin walimar da abokan aikinsu suka haɗa masa. Biki ya ƙayatar kamar yadda aka tsara. Ƙarfe 5 daidai su yaya Hannatu da ƙanwar Momi sai yayar Dadi suka zo ɗaukar amarya. Lokacin ƙanwar Momi tana shirya ta, wata koriyar atamfa ta saka, ɗinkin riga da zani. An sa mata sarƙar gold wanda Ummi ta sai mata na aure, an yafa mata mayafi. Kalar atamfar abinka da mai kyau. Ga amarci da za a shiga. Ɗakin Baffa Ummi ta kaita tana ta kuka. "Safiya, ya isa haka kukan kinji, domin wannan rana ita ce burin kowane iyaye. Ni dai ba abin da zan ce miki sai shine kawai ki yi haƙuri. Ki bi mahaifiyarsa don yanzu uwa ce a gare ki, mijinki yana da ƙanne, ki zauna da ƙannen mijinki lafiya. Kan ji Allah ya miki albarka ya sa ki shiga a sa'a kin ji." Ummi ce ta amsa da amin.
Ki kula da tsafta Safiya, ki zama mai rufe sirrinki, ki sani mijinki sirrinki ne. Allah ya miki albarka. Kama ta Ummi te suka fito, ya Hannatu ta kama ta ta kai ta mota, na ta kuka mai ban tausayi. Tunda suka tafi take kuka har suka ƙaraso. Kai tsaye gidansu Sadiq aka wuce da ita. A gaban Momi aka ajiye ta, nan ta mata nasiha mai ratsa jiki kamar ba komai a ranta. Su Afifa ne suka yi magana, "Amarya, buɗe fuskar ki ki ga ƙannen mijinki." Yaya Hannatu ce ta daka musu tsawa, suka yi shiru. Ragowar 'yan bikin falon Momi ne suka tashi don raka amarya. Momi ta bata 20,000 da kwalayen cingam da turare, nan aka ɗauke ta aka kai ta gidanta, gida mai kyawun gaske. Kowa na yaba kyawun gidan. Safiya bedroom aka shigar da ita, ɗakin sai ƙamshin turaren wuta yake wanda aka jona a burner. ‘Yan kai amarya sun watse, sai ‘yan uwan Safiya ne suka rage. Suhaila ce da dafa cinyar Safiya ta ce, "Anti Safiya, wa ya sa ki kuka in rama miki?" Rukayya ce ta bata amsa, "Bulalar aure ce ta dake ta, Suhaila." "Umma ta, ina auren yake in rama mata?" "Ban sani ba." Su Zainab ko dariya ta basu, jan hannun ‘yar tata ta yi ta musu sallama, mai gidanta ya zo ya ɗauke ta, ta gaji da yawa ga ciki. ‘Yan matan ne suka daɗa gyara ɗakin, suna cikin gyaran angwaye suka sallama. Da sauri Safina ta tare su a bakin ƙofa, sai sun ba su kuɗin siyan baki. Wani abokin Sadiq ne mai suna B Malik ya zaro kuɗi 20,000 ya ba su. Ƙin karɓa ta yi sai an ƙara musu. Sadiq ne ya ƙara musu 10 akai sannan suka ba su hanya. Shiga suka yi ɗakin suka yi addu'a don ‘yan nasihohi suka miƙe don tafiya. ‘Yan matan tashi suka yi don bin su su kai su gida. Safiya ce ta kamo hannun Zainab tana kuka, ita ma kukan take, ta janye hannunta ta fita. Abokinsa Ebet ne ya ja shi gefe ya fara masa magana. "Ciyaman, ka bi yarinyar nan a hankali, kar kai mata illa." Duka ya kai masa ya ce, "Ɗan iska, an faɗa ma kowa irinka ne mai fasa madara da ƙarfin tuwo." Dariya suka yi, ya raka su ya kullo ƙofofin ɗakin ya koma ya tura ƙofar a hankali. Ta nan zaune inda ya barta ta cure guda kan gadon, ya ƙarasa ya kira sunanta a hankali. "Sofi, ɗago fuskarki ki kalli mijinki." Mayafin ya yaye mata a hankali. Ta ɗago da kanta ta kalle shi, sanye yake cikin green ɗin voile, ya yi mata kyau. Kajin da suka zo da shi da yogurt ya taso, "Ki raka ni kicin mu ɗauko plate ko?" Girgiza kai ta alamar a'a. Murmushi ya tashi ya je ya ɗauko, ya dawo ya buɗe ya zuba a plate, ya yayyanka da wuƙa, ya ɗago ya kalle ta. "Oya, sauko ki ci, na ƙoshi cap, ashe zan yi wa yarinya ɗura. Sauko ki ci, na san cikin nan bai ci komai ba." Yana shafa cikinta. Ba shiri ta sauko ta zauna a gefensa, ya fara bata a baki, nan suka ci suka gama ya kwashe kayan ya kai kicin. "Ki shiga toilet ki yi alwala, ina zuwa." Ban ɗakin ta shiga, toilet ɗin ya haɗu komai na ciki blue, ta yi alwala ta fito. Shigowa ya shi ma ya shiga toilet ɗin ya yi alwala ya fito, sallaya ya shimfiɗa suka tayar da sallah. Ya ja su, bayan sun idar ne ya dafa kanta ya addu'ar da ma'aiki ya koyar da mu. Miƙewa ya dube ta ya ce, "Sofi, ina zuwa, ki canja kayanki ki sa na bacci." Bata amsa ba, ya sa kai ya fita ɗakinsa ya koma ya wanka ya shiga. Bayan ya fito ya sa kayan bacci masu kyau farare, turare ya fesa masu tsada, ya ja ƙofar sa ya fito. Ɗakin ta ya koma, tana nan inda ya barta. Murmushi ya wuce gurin akwatinta ya ɗauko wata yaloliyar riga mai fulawoyi ja, ya ƙaraso gurinta ya miƙar da ita. Ƙoƙarin kwance zanin jikinta yake ta riƙe hannunsa. Ɗagowa ya kalle ta haɗe da girgiza mata kai. Sakin hannunsa ta yi, ya kwance zanin sannu a hankali ya saya mata rigar baccin. Tunda Sadiq ya ga gashin Safiya ya daɗa kiɗimewa, hannunta ya ja ya kai ta kan gado ya kwantar da ita, ya je ya kashe ƙwan fitila ya kunna AC, sai bedlamp kawai ya bari ya dawo ya kwanta. Bai ji ba, matsawa ya kuma yi ya ganta ta duƙunƙune can ƙasan maƙoshi, ya kira sunanta. "Sofi, na san ba bacci kike ba, ki buɗe idonki ki tarbi mijinki." A hankali ya fara aika mata da saƙonni. Kuka ta fara, "Sadiq, don Allah ka bar ni, wallahi ba zan iya ba." "Zaki Sofi, a hankali zan bi da ke, ki nutsu kin ji?" Ni kam tun daga nan na ja 'yan matan ƙafafuna na rufo musu ƙofar a hankali na koma falo na likimo. Kuka Safiya take yi tana faman yi wa Sadiq, ya rikice yana ta rarrashi. Take wani mugun zazzaɓi ya rufe ta, jikinsa ya jawo ta yana ta faman rarrashi, a haka har ya samu bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa ya kasa rintsawa, gani yake kamar za a zo a ɗauke masa matarsa.
Asuba na yi ya zare ta a hankali daga jikinsa, ya gyara mata kwanciya tare da lulluɓe ta, ya sakar mata kiss a goshi. Toilet ya faɗa ya yi wanka tare da ɗoro alwala, ya fito ya zo ya zura sabuwar jallabiyarsa ya tayar da sallah. A hankali Sofi ta buɗe ido, wani raɗaɗi ta ji ya ziyarci a jikinta, wata ƙara ta saki da hanzari. Sadiq ya taso ya zo gunta. "Sofi, menene kai ne? Wayyo zan mutu." Rarrashinta ya shiga yi, da ƙyar ya samu ta yi shiru. Banɗaki ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi, ya fito ya zo ya ɗaga ta a hankali ya raka ta toilet, ya jawo mata ƙofa. Ta gama abin da take ta fito ta saka doguwar riga ta tayar da sallah. Bayan ta idar ne ta juyo ta gaida shi. "Ina kwana?" "Lafiya lau matar Sadiq. Jiya na yi laifi ko an mata suna, na tuba nake yi, ba zan kuma ba." Murmushi ta yi kawai. Fita ya daga ɗakin, ita kuma ta sami dama ta shirya cikin wata purple ɗin atamfa super riga da skirt. Ɗinkin ya mata kyau. Shigowa ya shi ma cikin tasa shigar brown ɗin shadda, yana ganin ta ya ƙaraso. "Wow, matar Sadiq, kin yi kyau." Turare ya ɗauko ya fesa mata, ta kalle shi ta ce, "Na gode." "Kar ki kuma yi min godiya." Falo suka koma ya kunna musu kallo. Bugun ƙofa ya ji, ya tashi ya tambaya waye. Su Farhana ne. Buɗe musu ya suka shigo, hannunsu ɗauke da kuloli masu kyau. "Yaya, an tashi lafiya?" "Lafiya lau ‘'yan matan momi, ya gida?" Kan ya ji amsar su ya miƙe ya shiga ɗaki ɗauko waya. Safiya ce ta dube su ta ce, "Sannunku." "Ke zai wa sannu ai amarya," cewar Afifa. Murmushi ta ta ɗora da, "Ya momi?" "Tana lafiya, amma fa kin yi kyau, zan zo ki bani aron ɗinkin nan a matsayina na ƙanwar mijinki." Tana gama faɗa ta ce su taso su tafi, ba zama suka zo yi ba. Safiya ce ta yi shiru tana jinjina halin ƙannen mijin nata. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Gashi dai mai faruwa ta faru, an riga an ɗaura auren Safiya da Sadiq, kuma amarya ta kwana ɗakinta. Yaya abin zai kasance? Ga ƙannen miji sun fara zuwa kuma sun fara ba da saƙonninsu. Ku kasance tare da mu, kada ku bari a baku labari. Autar Soya YouTube channel naku ne.